Wasa da malaman addini. Bayan addini ne da daraja akwai mutane an da kuma kai ne musulmi kai ne da shi ne mai yawo yana bara, yana roƙo, yana haka. Kai ta kana wurin kai da kai karatu ka samu sana'a ana ci gaba da akwai da yanzu akwai abu da ka samu ni da kai ne wannan abu. Niyyar da a gane yadda wani tsaya dole mu gyara abu. A misali, wani ya turo kuɗi a mahaifiyar ta zo da ‘yan uwansu duk suka zo. Suka zo ita ma ta kuma. Sai baban ya yi ya kuma da ba mu da kuɗi na san abin. Ana shigo da kuɗi ba sa kashe su. Sai kuma ya sake kira a ya ba kuɗin sa ko wala tura masa ya isa ba. Wanda sai ya same shi sai ya same shi a inda
Allah gobe darajar da ya ce zo da ba masa da ya sa a kuɗi da masu da aka samu shi ya yi. Duka nan ana zuwa ina zuwa kuɗi da ya sa maka ina fitowa mutum ya kawo kuɗi da duk lalurar ya da wanda aka shi da suka musu. Dama in aka yi ya samu za a da yi biyo ko wani abu na masa ya biyo da kuma za ta jira ita ce to aka yi dai ya biyo ba ta da ba kullum na zo na zuwa ta ce zo zo je ta kai dai abu ya take in na zo sai da fara ya ke kai sai wani shi yaran minista ya zo shi wannan ya ba da biyo ya samu matsala tsakanin FD da minista. Duk da minista ya samu ta za a fara wato da FD ya sa ba za a fara da ko FD ya sa. To shi kenan na zuwa musu mutum da ya ne na goyo ne sai wannan sai wallahi an ta sai ba yau ina yawo na amma dan Allah ne ya san ba ne ai mu a nan ƙasar ai ba da ba sa ba da mu dai ne ko ba je haka shi bai san ni malami ba ne, amma babana malami ne, saboda haka ya girmama addini ya sauka da kujerar shi. Wannan abu ne ya kai wa ba wai baba ya sauka ya tuba ya ba ta takarda ya ba da kuɗi shi sai ya ya dawo na gama da wannan sai na dawo Abuja da je mun wata da ya da na zuwa Abuja. Shi kenan Shi ke kama mai hotel. Amma shi ne hotel, hotel ɗin gwamnati. Shi ke nan sai na shiga wani ɗaki, sai suka fito, ya ce, ya yi wasa ne. To shi mutumin irin mutanen Southern Kaduna ne. Ina ga shi ta mutane ba su da kirki. Ya ce, ya faru? Ya ce, a wani da ke cewa ne kai ɗan shi wanda da wani kawai, ya haɗa ka da shi. Zai kuma sai ku ce ya kada wanda ɗan ba sai sun ne, na dawo. Ƙarfe da yau kai malam da ba. Kai ba ka baya ba. Ko ba da kai su ce. Yau ga wani, yau ga malanta ta haɗa mu shi ke ta raba da su. To ka wancan ya san ni ba malami ba ne, daga shi ni malami ne ya tuba, ya sallame ni. Wannan kuma ya san ba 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 shi ne ba ba. Ya zo ya zazzage ni a wata kuma ya ce masa ya rabu da ni ɗan uwana ne. Wani misali, haka can suna girmama mutane, suna girmama malamansu da halinsu ba wani abu. Shi wani ne ya tuba, ya sallame. Shi kuma wanda ya ga kawai, kawai da malanta nake yi, da shi kenan ya haɗa ya fara mutum. A ga ya raba, to haka ake tafiya a arewa, ba a kai darajar malamai, an ɗan abin da suke kai ma ana zagi su, ba sa kai na ko su da su. Karantarwa saboda suka koyi. Aka malami aka ba ba da iya ne. Kuma Allah baya jin daɗi saboda ya taɓa masa nasa. Yadda wayancan ne saboda sun yi karatun zamani cikin girmama a musu, to haka Allah ya yi tabbatar mutane shi ana wulaƙanta su. Ba girmama su ko ana shi. Kasan da shi ne yanzu ba sai ga sai su kamar suna da hankali babu hankali. Sai su kamar suna da hankali babu. Tun da safe har dare sai a gama abu ba abin da aka yi na Allah. To ba an shiga asara ba. Saboda mai, saboda bai cewa suna da ido ba sa gani. Sai Allah ya ce mishi, "Ah, yanzu wanda yake wannan da kake samu, me ne ya addini?" Shi ne a mutu wannan magana. Haka shi ba ya sai an mutuwa ya yi. Ina ba su albashi ba na tabbatar maka da miliyoyi kuma su ko irin su ai ranka yi da wannan. How? Su bayan 10,000. Kuma wallahi 5,000 yake ba su, amma 5,000 ne masu ɗin. Me ya ce mini to what? How? Yes, kuma ake malaman addini. Wai shi ne wasu wani su mai ma wani ke house.
Yanzu ka samu malami ba masa wani mai ƙarfi, mai fatawa, mai cewa. Saboda da an fara sai wasan addini ya shigo. Wallahi sun sosai. Sai kuma malamai aiki malamai ba yi. Mutane duk waliyan Allah ba da ka ga su mutane Allah Allah makaranta ba kada ci su da zai ko ci mutunci a wajen su a wajen wanda ya yi mutum da ba da wani yanzu da wani kai da nan mu kullum gode wa Allah mu ke so kullum ci gaba da gida. Misali, shekarun baya sai yana ba mu labari, ya ce a Bauchi gaba ɗaya Bauchi su 10 ne ko su 15, su 15, 14, duka Bauchi su 14 ne ma ta ba. In an yi sallar Juma'a za mu je su ga amma su 14 ne su sallar. To yanzu ba, yanzu kai ta gida ɗaya da sun kai da uku nake su ne kuma ta da rana. Za mu ci gaba da mu ci gaba. Da sai an tafi gaban mutane gaban Bauchi za a ce sai kun je ku yi ma Qur'ani. Yanzu Sheikh Abdullahi ya karatu sama da ɗari a Najeriya, wanda duka a shekara ana kasa yara ba da sama da dubu a kowace shekara. Mu alhamdulillah, amma duk yana ci gaba, muna godewa. Shi yasa muke ƙara cewa Najeriya nan gaba azzalimi da tafi shi ne duniya. Eh sosai. Su ɗan mata da su yi gudowa. Yau ba su kawo ana ko ina yanzu ana kawo ana da makarantun Islamiyya, ana damuwa da Alƙur'ani, kowa a ba sallallahu la yajibu nasu sai. Ka jira a ga abin da Allah zai yi. Duk abin da ake kushi ne zai wuce. Allah zai kawo rana duka azzalumai mu zai wuce da su. Wanda da suka taso yanzu da aka cuce mu, aka danne, aka yi aiki, suka zo yanzu na ƙasa a musu sharri, muka da ake tasowa. Daga duk wanda Allah ya ja kawo ne Allah ya ƙara kan faɗo zai ga wannan alheri zai zama. Addini ne muke da mu, amma wannan duniya wannan ba ruwa. Allah ya ga dama wanda kuma Allah ya zai ko ka kashe kanka. Wanda ya ce da abin da ya ga ko kai ne da kai. Ni wannan da yake za ku yi miji da wannan abu da su kai sai ka kuma da ya su ba. Ya wani aiki da zai yi ba. Shi ne don Allah ya yi wanda ya za a tsara ina ne cikin shan wahalar ruwa, ina ne ba su da magani, ya za a wannan ne Allah ya kawo ko kai musu ba duk wani abu ba ba saboda haka masu harkar karatun ilimi, akwai malaman ilimi, su ne su Imam Malik, Al-Qurra, su ma su goma ne ko nawa ne? Akwai malaman hadisi wanda aka ɗora su ne masu hadisi.
To akwai malaman suke zuwa su koya wa mutane yadda Allah ya ce wa Annabi Musa ya je koyi wannan karatu. To wannan malamin abu ne su suna da wannan cewa su ne ɗariƙu. Duka ne suna da shugabanni ɗauka. Kuma shi ya faɗa ce misali yanzu ana tafiya da tafiya ta Najeriya daga sallah da masu yi misali isa. Da aka ce lokacin sallah yi sai aka tsaya a mota, wani ya kama, wani ya kama, sai ga wannan shi ya shiga ya ba ta kalan da wannan shiga musulunci ya sa kula ya yi sallah ya sa sai dai gindin bishiya haka yana hutawa ko sai wayannan mutane suka ce da Allah ga buta kai wancan nan ba shi da Allah ya ɗaura kai shi da zai masa aka yi ne shi a kira musulmi ba. Ko to da Allah wanda su da buta sauran suka yi gaskiya ko shi ne ga musulmi ba ya yi gaskiya ya saboda shi ya mutu gaskiya ne mutu kai shi saka don wani ya ce maka yan dariƙa ka yan dariƙa suna kaza suna kaza, wannan maganar sa ce ba yan dariƙa ne suka faɗa ba. Mu ya wuce aka gude da ba zai yi. Kuma duk abu da ake shi kun ƙarya ne. Kai kwanan da muke magana shi cewa shi ko da wasa ka taɓa sunna ko ka taɓa addini ko kai waye ko a cikin gane shi sai ya nuna ɓacin ran shi akan kai kai rashin gaskiya. Mun san wannan abubuwa, amma wani da gobe yana hana ka wannan alheri saboda ya tabbata shi dan ya san mutanen nan ko ba ka zikiri in ka so su kawai kara wani. To shi dan ko ya alƙawari sai ya hana ka ya bata. To amma cikin wannan abun da aka maka menene za a ce bai da kyau? Iyaka ka ce su a masu mu dai ba mu bauta shi. Da kansa ya zama ba bauta shi. Ya zama shi ya Allah ya bani ne kamar sallah sai ka gani yadda ne in ba ka yi ba ka ya zama Allah ka ya zama wata abu, amma kuma ba ka faɗa ba ka samu sallah. A wani mu bisho Tijjani ne shi ne shi ɗariƙa mu iyaka Allah ya saka masa lafiya. Kuma ɗariƙun su bayan nan malam, wallahi ce ko da kuɗi ake biya, wallahi ka shiga malam, har ka ce a lahira ake yin wannan bikin, a lahira ake yi. Kar ka yadda ka bi kawai kayanka. Saboda me? Abu ne na alheri. Sannan me yasa ake cewa me yasa ku na shiga Tijjaniya? A'a, ai ba haka ba ne, ai alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana cewa tanakahu tanasalu fa inni makasibukum yawmal qiyamah. Ku yi aure, ku yi aure, ku aihu, ku aihu, saboda ina son ranar lahira da kowa yawan mutane. Saboda haka wayannan manyan bayan Allah kowa yana son ranar lahira ya zo da tawagar sai ce wannan almajirai na ne. Sannan kowa yana da iko in ya shiga Abuja ya je ga shugaban kasa misali ko saboda shugaban kasa kai. Amma a ce akwai wani minista na kusa da shi ko ɗan cikin gida wanda in ka fita da za ka shugaban kasa da wuri, shi kenan kayan laifi don kayan wanda zai kake yanzu yanzu. An yi zama Shehu Tijjani jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mun kama hannunsa saboda fadaci, mun shiga fadar sai kai mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda mun imani, kai kun baka yadda ba shi kenan, amma dan Allah ban da zaki, ban da cin mutunci, ban da cin mutunci, Allah kai hawo.
Ba addini ba ne, kai kanka sani. Wani irin abu ne? Ka shiga irin ba ko wani ya zuga ka kuma ka je ka ta sake mutane, ka ɓata mana arewa. To wai ba damu da irin wannan ba sai aka damu ba abin da wallahi abin da ake damu, in dai ba addini aka damu da shi, wallahi ba za a ci gaba ba. Sai mun dawo an gyara, an nuna wa Allah an yi kuskure, za a gyara ta ina za a gyara. Yanzu nan shi kuma Allah in ya yarda automatic ne. Yanzu nan Allah yana zai canja abu da karatu zai gaya mana a gaba. Yanzu nan Allah da ya kawo abin da babu ya zama akwai, mu ɗin nan akwai, ba gashi yanzu ba akwai, kuma gobe babu, sai kuma me? Saboda haka wannan fitinar da wannan tashin hankali duk Allah kawai za a tinkara. Allah ba za mu iya ba, Allah ka ji tausayin mu. Sai kaga Allah ya duba su wayannan mutanen da suke barnan, su Allah zai mayar mutanen kirki. To kuma zai yi su da suke barnan, su Allah zai mayar mutanen kirki, ya cire wannan bai, ya cire duk wanda suke na cuta ne. Ba yadda Allah baya yi, amma shi Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja ba sai mun canja.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Yace قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Ubangiji yana gaya musu, in gaya muku wanda ya yi hasara, suka yi hasarar ayyukansu. Allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su ne wanda suka ɓata rayuwarsu a cikin duniya, amma suna ta yin ayyukan alheri, suna abubuwa, suna amma ba imani. Suna tsammanin su suke yin aiki, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna. Ba wanda yake da hasara a duniya kamar wanda yake aikin banza, Allah ya sauke mu, sannan ya ɗauka shi ne yake kan gaskiya. Ya dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kun san wanda ake wawaso ko? Suka ce waye ake wawaso? Shine mutumin da ya zo lahira da dukkan abin da ya kamata ya zo da shi. Ya zo da sallah, ya zo da ibada, duk abin da ake so, kawai saura shigar da shi aljanna. Amma dai an yi sikeli ba komai ya zama daidai, saura ya shiga aljanna. Annabi ya ce sai a tsaye da shi a bakin ƙofar aljanna da Allah ya kiyaye. Sai wannan ya zo ya ce wallahi ya cuce ni a duniya. Sai a dubi ladansa ɗiba. Ya zalunce mu a duniya, ɗiba. Wannan ya yi kaza a duniya, ɗiba. A ana haka haka duka sai ladanka ya ƙare gaba ɗaya, ya zama ba lada sai zunubi, sai lada ke tun da an cire zunubi. Sai su mutanen ku ce ai ladan nasa ya ƙare. Sai ce ai wa da zunubi, a riƙa ɗiban zunubi mu daidai abin da kuke ana sa masa. Annabi ya ce ai ta ƙara masa zunubi, ai ta ƙara masa har ya cikar da zunubi gaban da zai shiga aljanna, sai kai shi wuta. Allah ya kiyaye mu da irin wannan. Shine irin wanda ake faɗa ɗin, muke faɗa kullum cewa mutane ba wai Allah yana da irin hikimarsa, Allah yana da irin yadda yake yi, Allah ya yi ka shugaba, Allah ya ɗauke maka dukkan wahala an yadda. Amma irin a riƙa ɗaukar kuɗi ana tafiya da su wajaje ana nuna cewa an je ibada ne, ba la la. Ka dauna a gida, ka duba mutane, ka sai musu abinci, musamman irin lokacin Ramadan yanzu, ka cire wa mutane raɗaɗi. Wallahi waɗansu ƙasashen mu da muke nan kusa da mu na Larabawa, wata ƙasar mu, in ka je wajen komai akwai subsidy a ciki, hatta abinci ko ruwa da zaka sha an maka subsidy a ciki. Yanzu muna yaran mu da suke makaranta a ƙasar, in muna son ticket su ake turawa kuɗi su sayi ticket. In za mu saya a nan ninkin ba ninki ne, amma su saboda subsidy ƙasar su sai su sayo da arha. Ai duk ƙasashe iri ɗaya ne. Saboda haka shugabanni irin wannan za ku rinka dubawa, ya za ku ɗauke wa mutane wahala, ya za a ɗauke musu raɗaɗi, ya za a taimake su, ya za a yi creating ɗin ayyuka. Ayyukan nan kuma mai sauƙi ne kamar da ake a Turai misali. Ina gaya wani gwamna wata ran, na ce ni da ni ne ka ya kamata a samu wani agency sai a yi wa samari. In an yi agency ɗin nan, maimakon ka ɗauki kwangila ta makaranta ta naira biliyan kaza ka ba wani mutum ɗaya ya je gina makaranta, sai ka ɗauki wannan miliyan ɗin sai ka ba wannan agency ɗin.
Dama mun yi training ɗin yaran mu, wani ya iya block, wani yana sai da kwano, wani yana sai da katako, wani yana sai da kusa, ka gane, wani yana sai da duka abin da ya kamata a je samarin kowa ya da wannan aiki. Akalla dai ya zama ƙarshen wata yan 30,000 ɗin nan ka da ita a kawo ɗinka. Haka da yawa za a cire wa samari da. Sannan a irin wannan aikin da suke yi, wannan agency ita kuma ka haɗa su da mortgage bank ko irin masu gina gidajen nan. A yaran mu ne yanzu da ka ba mutum takarda sai je ya sayar, to sai ka ɗaure shi. Yanzu kana aiki a wannan agency, salarin ka 50,000 ne, za mu baka 30,000, amma 20,000 ga can yanzu mun je muna gina maka two bedroom, muna gina maka gida da ɗaki guda, kuma haɗa da mortgage bank ko. To kaga in yana tunawa akwai gida da zai samu, zai gudu, an ka ƙara taimakon sa. Dole ne sai da taimako, kuma akwai abun nan a tsara ko kuma ma ya ji daɗi. Ba wai yanzu don ka tara biliyoyi ka sayi motoci, an gaba suna cikin wahala, me amfani shi? Kana zuwa Turai kana kallon biliyoyi ma ba sa sayan mota. Ba ruwan shi, ya hau kekensa inda zai je ya hau keke, ya hau jirgin. Wata ran mun shiga Turai a cikin wata ƙasa, muna cikin tafiya a cikin jirgi ne, kuma sani masu zuwa Turai. Muna zuwa sai aka ce wannan ministan finance na ƙasar gaba ɗaya ke wata babbar ƙasa ce a duniya. Ba ruwan shi, daga shi sai ɗan yaron shi, sai wani mai raka shi. Wata ran mun je ƙasar Iran, muka je supermarket, sai ga ce wannan shi ne shugaban ƙasar, shi ma ya zo da matarsa suna sayayya. In ma shirya aka yi, in ma shi wani security ba, shi kadai kawai da matarsa suna sayayya. Kuma ya yi ba akwai shugaban ƙasar da ya sauka ba, ana yana miƙa mulkin ya hau kekensa, ya hau babur ɗin shi ya koma gida. Ka gane? To kaga wannan ya hau ya sauke nauyin shi kansa, yana jin daɗi, yana cikin al'umma shi ba wani huhu ana wani yi. Su suka zaɓe ka, su suka kuma ka zo kana wani huwa. Shugaban ƙasa na ƙasar mun gan shi, mun ga supermarket muna saya, muka wuce sai kana ai shugaban wannan shi ne shugaban ƙasar su. Masha Allah, muna saya, muna saya. In ma shi ne aka yi sun to ga da za su miƙa mulki, shi shugaban ƙasar ya zo miƙa mulki, yana miƙa wa dawon da babur ɗin shi a wajen, yana buga babur ɗin shi kawai ya tafi abin shi. To me kai haka daɗi? Kaga in ba akwai wani abu ya je gaban Allah zai samu sassauci sosai, ai ya sauke nauyin shi. Me ba amfani abin da Allah ya baka, kana jin daɗi, ya ɗaukake ka, ya yanke maka duka wahala, ka zo kuma kana ƙara wa kanka wahala. Ai kai ka gode wa Allah, ai za ka yi tafi ne kawai yadda sai gina Umaru yake yi, shi ne fa gaskiya. Allah ya taimake mu. Babu wanda ya hasara, Allah zai zulla sayun fil hayati dunya wa hum yasibuna annahum yusinuna suna. Su ne wayanda suka ɓata rayuwarsu suna duniya. Waɗansu za ka samu ma irin misali musamman wajen irin masu taimako, da akwai wanda su suna taimako sosai sosai, kawo abinci, ba su taimakon mutane, kayan asibiti, amma kuma babu imani. Saboda haka sai dai a duniya kawai za a taimake su, amma ba su da wani ya suna hannun wani su suna.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. Wayannan su ne wayanda suka yi kafirce wa ayoyin Allah. Ga su nan tun ana gani, har da kai har da mu ake magana. Ga ayoyi kana ta kallo, komai ka ce iko Allah, amma kuma ka ƙi ka tsaya ka ji kusan Allah. Allah ne. Allah ya sare mana komai, ga ayoyin sa ta ko ta ina. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da gani kawai Allah. Haka Allah yayi, haka Allah ya so, ai sai wancan ya gyara wannan, ai wannan kai kai wannan. Ka gane komai. Ka yadda da Allah. Bi ayati rabbi wa liqa'ihi. Sun kuma a kafirce wa ayoyin Allah, kuma sun kafirce cewa su suna ganin ai ba za a haɗu da Allah ba a lahira. Inda fa habita amalu. Su kan gaba ɗaya an rusar da duka ayyukansu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wato su kan ma in ga tana tafiya, da yake cewa abu, in ga tana tafiya wajen sikeli, ai da, In ka jana hisabi, ai dama abu ne ga aikin kirki ne ga aikin banza, za a je a gwada a ga wanne ne fi yawa.
Ana lissafi.
To su dama babu aikin Allah ya dama babu aiki, ba ma sai an yi musu, ba ma sai an yi hisabi ba, za sai an gwada kayan su ba. Ba za ka kuma ya fi wannan. To ashe akwai waɗanda su kuma in kayan su straight kayan alheri ne ba sharri a ciki, su ma in kaji an ce direct za su tafi aljanna, su ma haka ba za ka yi musu ba ko? Wannan don me ake zama da aljanna ba? Saboda babu aikin alheri a cikin ayyukan su ba. Ashe in aka ce akwai waɗanda za su shiga aljanna da gurin hisabi, ashe shi ma babu aiki, ai babu abin da za a gwada, abun ya cika ne kawai sai a wuce. الذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Aka ciki mutanen kirki da ‘ya'yansu mutanen kirki, Allah ya za mu haɗa su bi imani alhaqna bihim zurriyatihim. Allah ya za mu haɗa su a lahira, za mu haɗa su tare da ba tare da ma waɗannan ɗin sun wahala da irin aikin da iyayensu suka yi ba, albarkar aikin da iyayensu suka yi su ma sun shiga ciki. Shi ne yanzu ko a duniya ɗan gwamna ko ɗan kwamishina ko ɗan shugaban ƙasa, ai kaga yanzu jirgin shugaban ƙasa ma zai hau, ya isa ya hau jirgin shugaban ƙasa? Eh, in ba zai ci ɗan shugaban ƙasa ba ne, ya shiga ya hau, ya isa ya kusa da jirgin ma. Amma don me yanzu ya hau? Babansa ne shugaban ƙasa ko? To an sauka gobe ba, haka ba zai hau ba. To haka ne su ma Allah da mutane kirki ne na Allah yana da mutane shi yadda aka ɗaukewa mutanen duniya suka kai matsayin masu mutu suka kai matsayin mai mutanen ba su kai ba. Mai gadi ne a gidan, mai yankan, akwai wani bawan Allah da aka yi a Najeriya mai arziki, shi in zai tafiya hatta da direbansa, hatta mai yanke masa farce, hatta waɗanda yake hira da su da yamma, duk ƙasar da zai tafiya duniya sai an tara masa su a jirgi ya tafi. Duk ƙasar da ya sauka yana sa kuma kowace ƙasa yana da gida da mai yanke masa, wato in yaji baya misin komai, ba abun da yake rasa. Har ƴaƴansa gaba ɗaya an ce har da matansa da ya saka wanda ba su haɗa su. Shi zai tafi haka zai cike jirgin sai ya cika ƴaƴan shi da jirgin gaba ɗaya. Daga an sauka kawai bawan Allah, an sauka kawai sai ta koma noman layi. Direba mai jan motar ma a ƙasar, direban sa da yake kan sagare su. Saboda Allah ba shi harkar duniya. Shi yasa ake to haka kai ma bawan Allah, in ka riƙe kai aikin Allah, ran da za ka mutu ma, inda ake cewa Allah zai kalu rabbi Allah summa saqamu fa nazala alaihim malaikatu Allah ta kafu. Ai cewa ake, ai har da wajen hisabi, an ce in ka zo mutuwan ma, Allah yana iya canza mala'ikun a kawo maka wa'inda ka sani ka fi so, saboda lokacin a khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abin da Allah ya san za ka ji daɗi ana kawo maka shi ne lokaci. Sai a kawo maka abin da zai ɗauke maka hankali abin da ka ji. Jama'a, wannan magana gaskiya ce. Wallahi in kai aikin Allah ko mutuwa ka zo yi, ka shiga cikin alheri kai. Duk abin da zai tayar maka hankali Allah zai za a cire. Ba kamar wanda wani zai rufi mafi gabaratul maut ko wal malaikatu basitu aydihim wa akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azaba bima kuntum la kuntum wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra kama khalaqnakum wara'a zuhurikum. Su kuma wayancan Allah ya ce wanda zai zalimu fi gabaratul maut wal malaikatu basitu aydihim. Kace a ya ce na kake ka zo ka ga randa mala'ikan mutuwa zai je karɓan watan ran maƙiyin Allah. Mala'ika yana da ba su ko aidiyahum akhriju anfusakum. Mu kai fito da zuciyar, fito da ran ko ku ƙwace da ƙarfi. A wasu da Allah kiyaye. Kuma ba na yi, haka za a yi. Akhriju anfusakum. Allah ya rabu da Allah wa kuma Allah ya gaira. To yau ne kam za mu ga gaskiya abin da kuke faɗa akan Allah, abin da kuke faɗa akan bayin Allah, mutane suna sallah, suna batunsu, suna ibadarsu. Kuna gaya musu, kuna mai da su kafirai, kuna mai da su mushrikai. Ina kake kai kadai ba ku da faru dan da ya maka wannan kaji abin da ake faɗa. Kuntum an ayati tastakbiruna, kuna girman kai wa ayoyin Allah. In an faɗa kaza da ma da a kaza kaza ka gane. Allah ya ce laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yace to ai shi kenan, to kan tashi hankali mala Allah ya Ya ce da ba kai kaɗai ka zo wata tuma ka wannan wara zuwa. Ya ce duk abin da ka je ka samu a duniya, to yau gashi ka bar shi, in ya'ya ne, in mata ne, in dukiya ne ya shagaltar da kai ko mene, ya ce ka bar shi. In bauta wa waɗansu Allah ne ba, ka mai da waɗansu su ne. Ai wallahi oga ne, in ba da oga ba zan iya yin komai ba. Oga ya sa ka sayo masa giya, Allah ya kiyaye mu. Oga ya sa ka ka je ka nemo masa mata, Allah ya oga ya sa ka, oga ya sa ka. Ranar lahira ba oga, kai kaɗai ne tare da kai sai Allah. To ina za ka je wani oga? Allah ba ta ba wani azuru kuma na rashin ba a kuma za ta na kuke kuce ba. Ina wayannan da kuke cewa za su taimake ku? Allah ya ce na suke zuwa gidan ku, dole na ka mutu, dole ne yanzu za mu karɓi fitar ko ka ba mu ko mu ƙwace da ƙarfi. Amma shi ko wajen ba Allah ya kayan bayan ta gaya mana shi innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fa zalika alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurin. Shi kuma cewa ta Allah shi ne sai a ɗauke a kawo maka in kana so a kawo maka wanda kake so a cikin rayuwar kai ba ka ne waye da irin su za a zo. Mala'iku suna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, yau za ka mutu, amma kuma ai abu za ka je ka sadu da manzon Allah, za ka je ka sadu da manzon, sai a nuna maka abin da ka fi so, saboda za ka mutu alaihi wa sallam. Wa abshiru bi jannati allati kuntum tu'adun. Ai aljannar nan da aka yi alƙawari yau ga tana, sai a fara nuna masa ita, sai a nuna masa matan aljanna wani, sai hankalin da ya tashi wa Allah, hankalin sai ya tashi. Ko mai za ku ba shi ka alhamdulillah, abin da yake kallo, abin da yake kallo, ina abin da muke kallo ya wuce abin tashi hankali. Shi ke nan wata kila ba sai ku taɓa shi, sai a ya cika, ya mutu, ya tafi, ba wani motsi, ba wani guje-guje, ba wani zaɓa tashi hankali. Kuma dole jama'a za mu zo wannan rana ko sauran saƙon ne ga mutu sai mutuwa ta zo nuna maka wannan alƙawarin Allah. Saboda haka Allah yana mana wa'azi, yana jawo mu jikin shi. Ko ba za ka yi ɗaya Tijjaniya ba, yau ta istighfari, yau ta salatin annabi, yau ta la ilaha illallah, yau ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, yau ta salatin tasbih. Akalla a rana kafin ka fita kace za ka yi wa annabi salati 1000, ni ko sai da Allah masa da sai na Muhammadu sallallahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kai ka fita ka gani, wallahi duk abin da kake nema Allah zai baka. Idan ka baka samu wajen ba alheri ba ne a gare ka, amma dai baka yi wasa. To wannan shi ne Allah ya kawo mana shekaru su jawo mu, su kawo mu kusa da Allah. Musan ana wance wannan rayuwar la ya la ya gurun daga takallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina kafaru min tajri min tahtiha al-anhar sawa'un min indillah wallahu indahu husnul a'a ما عند الله خير من وعند الله لو يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إلى أولئك لهم أجر عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Akwai wani bawan Allah da suna Aminu Umar Duga, ya ce yana so a yi mishi addu'a. Akwai wasu yan uwan shi guda uku da aka kama a can jeji, kuma an ce su kawo kuɗi sun kai miliyan 9, sannan kuma sun kai wayoyi har da kati, kuma har yanzu ba su ci su ba. Suna neman addu'a Allah ya sa su ci su.
Allah ya taimake mu. Allah ya saka shi da alheri. Wannan bayan Allah da su da irin duk da wanda suke cikin Allah ya yaye. Wanda suke kama su da muna roƙa musu Allah, Allah ya gyara zukatan su. Su sosai su sosai tsayawa a gaban Allah. Su ji sosai, su ji sosai al'umma. Wannan bayan Allah da ake tafi su ba su ɓaci ba sha, ba su ne gwamnati ba, ba su ne gwamnati, ba su bala'i sai ka cikin su. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku tuna Allah. Ku tuna tsayawa ba gaban Allah. Wallahi lahira gaskiya ne. Ka ce wani kai gane ka ji kunya a duniya daga duniya, ka san lahira ya take ne? Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da su. Qadiru ila ala rabbina, qadiru ila ala rabbina, qadiru ila ala rabbina, qadiru.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Fatiha da salatul
Malaman mu, da shehunanmu, da shehunan shehunanmu, Allah ya saka maka da alheri, shi da shehunansa, barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana. Allah ya sa muna cikin masu rabo. A cikin wannan Wata. Alherin Allah ya haɗa mu, sharri Allah ya kawo ya kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.